Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
A matsayin kanwa na ɗauke ta, ban taɓa kallonta a matsayin masoyiyata ko kuma wanda zan ce soyayya ya taɓa shiga tsakanina da ita ba.
Na san haka, amma ai na san ba za ka ƙi ta ba, ko kana ƙinta?
A'a, babu ƙiyayya tsakanina da ita.
Mun yi la'akari da shaƙuwarku da mahimmancinka a rayuwarta. Ba ta jin maganar mahaifinta kamar yadda take jin taka. Don haka ina ganin wannan haɗin da muka yi ba zai zama laifi ba, ko kana santa.
Haka ne Hajiya, gaskiya ne babu wanda ya cancanci ya auri Zaliha wanda ya fi ni.
To yanzu na so ki gaya min, kina son shi ko ba kya son shi? Gwara fa ki yi magana, don in kin san ba kya son shi kar a cutar da ki.
Ina son shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hamza.
Na'am Alhaji.
Na samu bayani daga wajen Hajiya yadda abubuwa suka tafi, kuma na ji daɗin haka, na yi murna. Amma magana mai ƙarfi ita ce maganar jari, kar ka duba wannan tukuna. Akwai abokina a Kano, zan sa ya baka aiki. Wannan aikin insha Allahu albashin da zai baka zai isa ka riƙe 'yata yadda ya kamata, mai gida ya riƙe matarsa. Saboda haka magana jari na zo ƙarshensa. Da zarar ka koma Kano to zan buga masa waya, sannan kai in ce ka je ka same shi. Na gama da wannan ɓangaren. To sai abu na biyu, da zarar an ɗaura aure akwai gida da za ku zauna a nan Kano. Gidana ne, ba ma gida ɗaya bane ba, amma ɗaya zan baku ku zauna kai da ita. Amma fa shi ma wannan gidan kar ka ɗauka kai na bawa, na Zaliha ne. Kai dai kai mai gidanta ne a matsayin mijinta. Ba ka da matsala kenan wajen zama. Ka ji biyu? To sai na uku, zan baka mota da za ka riƙa tuƙawa ka je wajen aiki ka dawo. Amma ba motar ka bace ba, ta matar ka ce Zaliha. Tunda kai ne mai gidanta, kai ne mijinta, zai yi kyau in za ku ɗan fita da yamma haka.
To Alhaji na gode. Allah ya saka
To a kiyaye wannan haka, Allah ya taimaka.
Allah ya bar zumunci Alhaji, na gode.
A kiyaye kuma a kula.
To juyo ki kalle ni mana. Me yasa?
Wallahi kunyanka nake ji.
To ina kika taba ganin inda mata take jin kunyan mijinta? Ko kina ganin akwai wani abu da zai iya hana ki zama matata ne?
Kamar yadda ba wani abin da zai hana ni in ka zama mijina ba.
To juyo ki kalle ni.
Allahu akbar. Allahu akbar Hamza. Kai da ka je neman jari sai gashi ka zo ga mota, ga gida, ga alkawarin aure. A'a, kaɗan da ikon Allah. To, ka ga fa girma ne zai hau kanka. Ko ba haka ba ne? Ka ga yanzu kai da yarinya na kun fuskanci juna. Ka ga magana aure ya kan kama. Saboda haka kai da muna san ka, kai mutum ne mai fahimta. To ka riƙe amana. Kuma namiji shi aka fi sani da haƙuri. To sai ka zama mutum mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙurin gaske. Kuma amanan nan dai a ƙarshe shi zan dada maka, ka zama mutum mai amana a duk inda kake. Ka ji ko?
Insha Allah na alƙawari.
Yawwa.
Insha Allah.
Yawwa, to ba komai. Allah ya sa albarka. Allah ka sa a yi da mu.
Amin summa.
Allah ya sa a yi da mu.
Salamu alaikum. Sweetheart. Sweetie. Zaliha. Kadda yarinyar nan fita ta sake yi. Zaliha! Daga ina yake?
Cefane na yau.
Yanzu shikenan ke ba za ki je ki nemo almajiri ko yaron unguwa ya je miki cefane ba sai ki fita da kanki. Yanzu wannan shigan da kika yi kina ganin shiga ne da ya dace da matar aure? Wannan wani irin iskanci ne? Zaliha! Ki tsaya ina miki magana. Ba za ki tsaya ba? Haba, wannan wani irin abu ne? Eh? Gaba ɗaya na lura da ke kwana biyun nan. Gaba ɗaya ke baki san darajar aure ba. Kullum sai dai ta maimaita miki magana guda ɗaya sai ka ce karatu. Wani irin iskanci ne wannan? Zaliha! Zaliha! Wai har yanzu baki huce ba? Ki babu dama a faɗa miki gaskiya sai ki kama kuka. Wace irin mace ce ki?
Ba gaskiya ba dai ba na so ba. Ni ihu ne ba na so da faɗa. Me yasa a can baya baka min ihu sai nasiha? Ina kyawawan kalamanka suke, me yasa ba za ka yi amfani da su wajen yi min nasiha ba?
To na ji. Ki haƙuri, ba zan ƙara miki tsawa ba.
To na ji. Yanzu tunda baka so in dinga fita cefane, ka nema min 'yar aiki. Shikenan kaga na huta kuma na maka alƙawarin baran ƙara fita haka ba sai da hijabi.
Gaskiya ba zan iya nema miki yar aiki ba. Gaskiya dan ba na son yar aiki a gidan nan. Dan ni ba ni da kuɗin da zan iya biyan ta duk wata gaskiya.
Haba, wannan shine matsala? Ni in dai saboda kuɗin aikinta ne babu matsala, ni zan biya ta.
Gaskiya ni ban yarda wata yar aiki ta zo gidan nan ta riƙa min hidiman gidana ba, ko maganan abinci ko wani abu. Ki yi haƙuri kawai.
To na ji, tunda ka ci ba za ka nema min 'yar aiki ba, to ni ka nema min aiki, don ni ba zan iya zama a cikin gidan nan kullum ni kaɗai ba.
Ko aikin koyarwa ko wani abu haka, amma ni in dai a ra'ayina ne, na fi son aikin koyarwa.
Aiki a gidan nan? Ba da ni ba wallahi, ba zan iya barin kiki aiki ba wallahi.
Za ka bar ni in yi aiki ba?
Ban yi wannan alƙawarin ba.
A kan me? To tsaya ka gani.
Duk abin da zaki sai dai ki, amma wallahi ba zan kawo miki aiki gidan nan ba, kuma ba zan nema miki aiki ba.
Hello Daddy.
A'a, to shikenan, ba matsala, yayi haka. A kai musu katan kaman 200 haka. To shikenan. 250 an ji.
Yana can.
Amma ku saka kuɗin kashi saboda kaga kamfani ba zai yiwu ya riƙa ba da bashi ba gaskiya, don Allah. A ba komai, an saba yau da
Yana waya Daddy. Waya yake Daddy.
Zan kira ka ba.
Gashi. Daddy.
Hello, salamu alaikum. Na kwana Daddy. To shikenan Daddy. A gaida Hajiya. Hankalinki ya kwanta, kin haɗa ni da babanki ko?
A'a wallahi ni ba na haɗa ku ba, tambaya na fa yi.
Shikenan. Ki kawo takardun makarantanki. Zan nema miki aiki na koyarwa kamar yadda kika buƙata. Ba shikenan ba?
Na ga kan ba da sarranka baka amince.
Kar ki damu da san raina ne, na amince. Kayan nan sun yi miki kyau.
Wannan ma dun ban yi ado ba.
Da ɗan gyaran da ke kyau. Smile.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.